Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine jagoran Kiristoci a ɓangaren bi ma'ana Katolika na duniya, wanda kwanakin baya sun yi ta sa'insa da shugaban Amurka da dai kun ka sani. Ya nuna jin daɗinsa da yarjejeniya da an ka cimma wadda ake so ranar Juma'a a zama hannu na ka ƙarshen wannan yaƙi na Iran da Amurka da kuma Isra'ila. Wa yad'u lil hiwari bi sha'ani Ukraine, kuma yana kira ita ma Ukraine a tattauna kan lamarinta. Minister na harkokin wajen Iran da kuma minister na harkokin wajen Rasha sun tattauna ta wayan telefon akan minana wannan saƙo ya ƙumsa, minana wannan yarjejeniya ta ƙumsa, inda kuma ya nuna jin daɗinsu akan cewa wannan yaƙi za a kawo ƙarshen shi. Duk da akwai matsala, akwai dai matsaloli, kuma duk matsaloli na Isra'ila ita ce take kawo su. Saboda ita ce take ƙoƙarin ta ci gaba da kai hare-hare, saboda duk yadda za ta yi ita, babban fatansu shine ya za a yi wannan yarjejeniya ka a ci nasara a kanta, saboda sun san cewa yau an ka ce Donald Trump ya sauka, to da wuya su samu wani mai zakkuwa shi kama musu, su zo su yi ta irin wannan kashe-kashe, wanda su Netanyahu shine matsayin addininsu. 'Yan sahayina ce na maƙiyan addinin Musulunci, maƙiyan musulmi, waɗanda addininsu shine ƙiyayya ga musulmai. Ita ƙungiya ta ƙasashe bakwai da kuma waɗanda su ƙasashe da sun ka samu gayyata, wanda har Masar tana ciki. Na ɓangaren Afirka an gayyaci Masar a cikin wannan taro, wanda an kai a Faransa, wanda kwana 3 an kai shi, yau na ya ida. To su ma sun nuna goyon bayansu akan a dakatar da wannan yaƙi na Iran da Amurka, kuma sun ce za su iya ƙoƙarinsu, su ma za su ba da tasu gudunmuwa a ga an dakatar da wannan yaƙi. Kuma sun ce suna son a faɗaɗa wannan yarjejeniya don duk wata barazana ta Gabas ta Tsakiya ya zamo an gusar da ta, a samu zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Wannan ko ana son shi dole sai an kawar da ƙasar Isra'ila cikin Palestine. Inda ana so a zauna lafiya, ta waɗannan Yahudawa a maida su can Jamus inda Adolf Hitler ya yi musu maganinsu. Saboda yake matuƙar akwai su to duniya ba ta zauna lafiya. Ya so shi ƙare su, sai dai to abu in Allah ya yi shi ba iya ƙare shi. Da Alƙahiratul Kibariya ta wallafa, shugaban ƙasar Amurka ya jinjina ma Masar sosai akan ƙoƙarin da Masar take yi wajen ganin cewa an dakatar da wannan yaƙi, inda ya ce Amurka za su duk abin da za su yi don su ga sun kama ma Masar ta sami ci gaba, ta bunƙasa, sunanta ya kai ko'ina a duniya, sun maida ta wani tauraro. Kun san Masar tana iya ƙoƙarinta saboda ita ma tana cikin barazana na Isra'ila, wanda wani bi wasu abubuwa dole suke yin su. Tunda Isra'ila sun tabbatar da cewa duk lokacin da Masar sun kai tsokane su, to za su bari sai da rana su bugi wannan ruwa. In sun ka bugi ruwan nan sai su canye birnin Alƙahira. Kuma abu na wanda suna iya yin shi, kowa ya sani. Wani labari mai ban mamaki. Na san ko akwai wani dalili ne inda Donald Trump yake cewa yadda Alƙahiratul Kibariya ta wallafa, "Iza qamat ayyi dawlatin bi bai'i ayyi salahin nawawi li Iran fasanuraddu bi qasfin nawawi alaiha." Cewa duk ƙasar da ta saida ma Iran makaman nukiliya, to Amurka za ta maida ma ƙasar martani da kai mata hare-hare da makaman nukiliya. To ba mu san dalilin faɗar wannan ba, amma dai akwai dalili. Donald Trump yana ci gaba dai da abin da ya saba, shine kwan gaba kwan baya.
Inda ya yi barazana yau ɗin nan, yau Laraban nan, cewa matuƙar Iran ba ta yi abin ga ba ta yi watsi da wannan tattaunawa, za su kai mata mummunan hare-hare. Ya yi barazana za su kai ma Iran mummunan hare-hare lokacin da Iran take barazana cewa matuƙar Isra'ila ba ta bar kai hare-hare a yankin Palestine da Lebanon, to ko da wani lokaci Iran tana iya kai mata mummunan martani. Wannan shine Na'im Qasim, sakatare ko mu ce jagora na ƙungiyar Hezbollah, inda yake cewa saqaful mufawadat ma'al aduwwil Isra'ili huwa al-amnul mutabadil. Abinda a saƙaf rufi, rufi irin wannan da ake cewa wajen Allah sama a saƙafin mahfuza kenan, abinda an rufin ginin na ainihin yarjejeniya shine zaman lafiya na ko'ina, amma maganan cewa Hezbollah su aje makamai babu ta, wannan magana ba a yi ta ba. Hezbollah ba su yadda ba. Ba su yadda akan cewa su aje makamansu. Yau jiragen Iran bakwai sun wuce Khatul Hisar al-Bahri al-Amurki, inda Amurka ta hana mu jiragen Iran wucewa ɗin nan, inda Amurka ke wani aiki mai kama da fashi da makami. To jiragen Iran bakwai sun wuce wannan wuri kuma a bayyane, wanda rabin mutane da irin wannan tun kwana 13 ga watan Abrilu da ya gabata. Kenan sama da wata guda. Lallai jiragen sun wuce kuma uku daga cikinsu cewa ta hamilu aksar, suna ɗauke da abin da ya fi miliyan 5-5, tono miliyan 5-5. Jiragen nan uku suna ɗauke da abin da ya fi miliyan 5 na barmil na ganguna kenan, min naftul Irani, na daga ɗanyen mai na Iran. Donald Trump ya sake dai gori ga Isra'ila yadda ya saba. Ai ma faɗe kenan. Inda ya ce laula atadakhala lakanat Iran qadat ala sharq al-awsat, cewa ba wai don su gashi ba da Iran ta ƙare da Gabas ta Tsakiya. Wa Isra'ila da kuma Isra'ila da yanzu ba a maganan Isra'ila. Abin ga da yayi da hira da yayi da G7 ɗin nan yadda kuke gani ga shi can rubuce bayan foton shi in kun ka diba ga G7 can wanda ake yin Faransa, wanda shi ma kun san yanzu akwai abin da ake kira réseautage mu muke cewa. In ana wani taro a gayyato wasu mutane sai a yi shi bi ma'ana online suna magana da waɗanga da cikin taron nan. To irin waɗannan abubuwa kenan yake magana akan cewa ya kare Gabas ta Tsakiya kuma ya kare Isra'ila, da yanzu babu Isra'ila. Ursula von der Leyen ɗin nan ta nuna bi ma'ana goyon bayan Tarayyar Turai kayan masu yi wannan taro akan cewa wai akwai 'yan gudun hijira, baƙin haure masu su tai Turai waɗanda suke yanzu za su koma daga Libya, za su koma ƙasashensu ba ma sai sun tafi ba, kuma za su komawa ne ɗau'iyatan bi ma'ana cikin son ransu tare da taimakon jagororin Libya. Za a taimaka musu kenan su koma ƙasashensu na asali. Wanda waɗannan abubuwa duka wasu tsare-tsare ne wanda su Turai suna ba da kuɗi da waɗancan ƙasashe huɗu dai da mun ka faɗa. Waɗanda misali ita Italiya an kake ta sa kuɗinta suna da gaskiya saboda ana zuwa Italiya, amma sauran ƙasashe irin su Qatar me ya sayo su ciki? Za mu sake shigowa dai zuwa in an jima can insha Allahu.